Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Da Karkara. Shirin da ke shiga lungu da saƙo na karkara domin ganin halin da al'ummar karkara ke rayuwa, domin sanar da mahukunta, musamman ma hajiya gwamnati, su kuma kai gaggawar kai tallafi musamman ma ga irin waɗannan hali da muke samun al'ummar karkara ake ciki. To a wannan mako shirin Daga Karkara ya ziyarci yankin Tofa da kuma yankin ƙaramar hukumar Bagwai. Kasancewar hanyar da muka bi ta shiga wannan yanki hanya ce da take alaƙanta waɗannan garuruwa guda biyu, wanda kuma ta cikinsu ne waɗannan al'umma kan yi sufuri akan wannan hanya zuwa cikin lardunansu da suke cikin waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu na Dawakin Tofa da kuma yankin ƙaramar hukumar Bagwai. Inda shigar mu wannan yanki ke da wuya muka fara ganin matsalar da al'ummar wannan karkara ke fama da ita, wanda ba ta wuce matsalar hanya. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan ita ce gadar da ta sada al'ummar waɗannan yankuna guda biyu, musamman ma yankin shi kansa Tofa da kuma ƙaramar hukumar Bagwai, wanda idan har aka ce lokacin damuna ne, to al'ummar waɗannan yankuna sun yi adabo da shiga junan waɗannan garuruwa nasu guda biyu ko kuma fita daga yankin su, musamman ma na yin sufurin amfanin gonar da suka noma a waɗannan yankuna nasu, wanda hakan ke kawo barazana ga ci gaban al'ummar waɗannan yanki, musamman ma idan har muka duba ta batun lafiya, kamar yadda za ku ji yadda suka shaida mana, idan har ana buƙatar fitar da mara lafiya zuwa asibiti, to wannan gada takan kawo barazana, wanda har hakan ya sha sanadiyar aka sama rasa rayukan waɗansu al'umma na waɗannan yankuna, kamar da yadda za ku ji daga bakinsu. Mun fara katarin ganawa da wani yaro a gindin wannan gada, yanda yake ta ƙoƙarin ɗiban ruwan da za su yi amfani da shi a gona, domin shi da mahaifinsa sun zo yayin da suke ta ƙoƙarin adana amfanin gonar da suka samu na dawa a noman da suka yi a damunar da ta gabata. To sai dai mun tattauna da wannan yaro, wanda ga dukkan alamu akwai barazana ta ilimi da al'ummar waɗannan yankuna ke fama da shi, musamman ma ga yaran, banda wannan matsala ta hanya da muka shaida muku, ga kuma matsalar ruwan sha, kamar yadda kuke gani yanda wannan yaron yake ta ƙoƙarin haƙa a wannan waje domin samun ruwan shan da za su yi amfani da shi a gona da kuma jiƙa igiyar da za su ɗaura damin dawar da suka noma, kamar dai yadda ya shaida mana. Amma bari na sada Salisu Isa Galadanci bisa tattaunawar da suka yi da wannan yaro Hassan a ƙoƙarinsa na sama wa mahaifinsa ruwan da za su yi amfani da shi a gona.
To abokina, yaya sunanka?
Sunana Hassan.
Malam Hassan, wane gari kake a nan?
Tofa.
Tofa ne?
Eh.
To me kake yi a wannan wuri?
Ruwa nake yi ba.
Ruwa a wannan ramin?
Eh.
Ana samun ruwa kuwa?
Ana samu. Amma dai ba sosai ba.
Tun yaushe kake haƙa a wannan wuri?
Tun ɗazu dai nake haƙa.
Amma da alama cewa ruwan baya zuwa, ko kana samu?
A'a. Ba na samu.
To wannan ruwan da zaka ɗiba a galan zai ishe ku a gidanku?
Ba zai isa ba.
To ya za ka yi kenan?
Ai yara ne kawai.
Idan an ɗiba an kai gida, ana dafawa ne ko kuwa haka ake sha?
A'a, ai muna da rijiya a gida.
Kuna da rijiya a gida?
Eh.
Amma shi wannan da za ka ɗiba yanzu a galan ɗin, da an je sha za a yi?
Sha za a yi kawai.
Kai tsaye za a sha?
Eh.
Ba sai an dafa shi a tukunya ba, an sa wuta an dafa an tace shi sannan a sha?
Ba ya mai ba. Da mun je sha za a yi kawai.
To maganar makaranta fa, kana zuwa makarantar boko?
Ina zuwa.
Wace makaranta kake?
Makarantar Usman.
Hmm?
Makarantar Titi.
Makarantar?
Titi.
Yau wace rana?
Ga Asabar.
A ranar Juma'a jiya ka je makaranta?
Jiya ban je makaranta ba, aiki muka je.
To ajin ka nawa a makarantar?
5.
Firamare?
Eh.
To yanzu wane kira kake da shi tunda ba ku da ruwa a nan, kuma ga yanayin makarantar ku da irin karatun da ake koya muku, me kuke so gwamnati ta zo ta yi muku a wannan gari naku? Kuna son wannan ruwan ko kun fi son ruwan rijiya?
Mun fi son ruwan rijiya.
Kamar da wane darasi da wane darasi ake koya muku a makaranta? Za ka iya bayyana mana?
Eh.
Ana yi muku lissafi?
Ana yi mana.
Kamar da me da me ake muku a karatun lissafi?
Ɗaya a cikin ɗaya babu.
To kamar Turanci fa, ana koya muku Turanci?
Ba sosai ba dai.
Kamar da me da me za ka iya riƙewa a lissafin a karatun Turanci da ake koya muku? Akwai wasu kalmomi na Turanci ko za ka iya bayyana mana su?
Waɗanne kenan?
Kamar daga A.
A. B. C. D. A. P.
Bayan da muka gama tattaunawa da yaro Hassan bisa yadda yake ta ƙoƙarin haƙar ruwan da za su yi amfani da shi a gona shi da mahaifinsa, da kuma jiƙa igiyar da za su ɗaura damin dawar da suka yi girbe a gonarsu, sai muka shiga cikin wannan yanki kafin Tofa, inda wakilin Salisu Isa Galadanci ya samu ganawa da Ɗahir Ahmadu domin tattaunawa da kuma ji daga bakinsu irin yadda suke rayuwa, musamman ma akan babbar barazanar da wannan hanya take ga al'ummar wannan yanki, ga amfanin gonar da suka noma, ga kuma sufuri na shiga da fice, musamman ma da wannan gada ta haɗar da garuruwan da ke cikin waɗannan ƙananan hukumomi guda biyu na Tofa da kuma ƙaramar hukumar Bagwai. Ga dai Salisu Isa Galadanci kamar yadda suka tattauna da wannan magidanci.
Ɗahiru Ahmadu.
To Malam Ɗahiru Ahmadu, a ina kake a yanzu?
A yanzu ina cikin Tofa ne.
To a nan gona ka zo koko ka zo rafi ne ibar ruwa?
Na zo gona ne.
Kamar me ka shuka a wannan rafi naka?
Na shuka shinkafa ne, yanzu kuma dawar da na gita a ciki ita nake yankewa za na kai gida. Wannan yaron ma da ya zo yana ɗiban ruwa a gurin, to yaro na ne. Ya zo ya samu mana ruwa ne domin mu samu yadda za mu jiƙa igiyar da za mu ɗaure hatsin.
Kafin ka tsallako wannan gona taka, wace hanya ka biyo ka zo gonarka?
Eh, wannan hanya ita na biyu zuwa nan.
To ita wannan hanya kusan kimanin shekaru nawa tana wannan matsayi da take kai yanzu?
Wannan hanyar? To gaskiya wannan hanya tana da lokaci da ɗan dama, domin dai mu ɗin nan dai har muka taso wannan hanya ita muka sani, muna haɗe da Rimin Daku. Ita kuma Rimin Daku tana ƙarƙashin Bagwai ne. Kaji yanda lamarin yake. Mun haɗa iyaka ne da su, amma kuma mun zama 'yan uwan juna gaba ɗaya. Domin duk mu'amalar su ma sun fi yin ta a cikin Tofas.
To tsawon wannan lokaci da ka bayyana, kuna amfani da wannan hanya ne a haka wajen fitar da amfanin gona da kuma shige da fice da zuwa asibiti da sauran dukkanin abubuwan da za a yi?
Duk gaba ɗaya muke mu'amalar musu, domin ko da marasa lafiya gare su nan suke kawo wannan asibitin na Tofa.
A'a, kun taɓa kai kokenku dangane da matsalar da kuke ciki na wannan hanya zuwa ga hukumomi ko gwamnati don ta zo ta yi muku aikin wannan hanya?
Haka ne. To, tunda su kamar su wa'annan mutanen waɗanda suke na Rimin Dakwa, ba zan iya cewa ko sun kai kuka ko ba su kai ba, amma dai duk lokacin da ya kasance ruwa ya ɗan lalata musu wannan hanya, yadda za su ga sun ɗan hauro, to sukan zo su ɗan yi aikin gayya, su ɗan gyaggyara hanyarsu daga can, yadda za su samu dama su samu haurawa su kai amfanin gonarsu na sayarwa da kuma shauran iyalansu da suke kai talla, zuwa masu tallan nono da masu zuwa kasuwa haka ta nesa, Rimin Gado zuwa Ɗanbatta, gashi nan zuwa Gwarzo, duka dai su har wannan gari ana cewa Wudil zuwa Kura, duka suna ƙoƙari akan haka, suna da ƙoƙarin zuwa kasuwanci duka wa'annan kasuwoyi.
To, wannan hanya da kake bayyanawa kamar ta taɓa haifar da wata matsala da ta shafi lafiya ko ta shafi rai, duba da yanayin damuna ko sanyi ko rani idan lokaci ya yi?
To, gaskiya alhamdulillahi muna da sauƙin matsala game da harkokin hatsari a wannan hanya, domin dai ba za a ce yau gashi an rasa rai a kan wannan hanya ko ɓangaren tafiya ko da abin hawa ko da wani abu ya taso a ce dai gashi dai an samu wani bala'i Duka Allah yana ba mu sauƙi akan haka.
To kamar da damuna ya kuke yi kenan idan za ku fitar da amfanin gona?
Yadda damuna kaɗan ruwa ya zo, gaskiya sai dai a yi haƙurin in ruwa ya to zai huce. Waɗanda suke a wancan hayi za su tsaya a can, ba daman su hauru. Waɗanda suke a wannan hayi su ma za su tsaya, ba daman su hauru, har sai wannan ruwa ya huce ya lafa, wanda bai huce iya gwiwa ba, kan nan kowa ya samu daman da zai shigo ya tafi inda ya fuskanta.
To hakan baya kawo naƙasu ga yanayin rayuwarku tunda damuna ce, haka za a yi ta rayuwa ba a shige ba a fita?
To wannan lamari idan Allah ya sa mun samu wani taimako daga ɓangaren hukuma, to ai muna buƙatar a zo a yi mana hanyar yadda za a ce ko da gada ce wacce za mu dinga hawa sama, ana ruwan ina ƙarƙas, mu kuma muna samun damar da za mu bi ta sama ba tare da mun taka ruwan ba.
Kamar marasa lafiya fa, yara da mata, idan za a tsallaka da su a kai su asibiti, yaya ake yi idan wannan hanya ta samu matsala?
Eh to, gaskiya idan aka ce dai ruwan da ya to, tsakani ga Allah ba yanda za a ce za a haura. Dole dai sai an tsaya an yi saurare in ruwan nan ya fice kan nan a samu damar da za a haura.
Bayan ganawa da al'ummar wannan yanki, wakilinmu Malama Hauwa Jafar Bayero ta shiga cikin gidajen al'ummar wannan yanki na Rimin Dako domin ganawa da iyaye mata, musamman ma akan matsalar da ta shafi ilimin yara ƙanana da kuma batun zuwa asibiti, kamar dai yadda wannan gada takan yi barazana wajen sufuri ga al'ummar wannan yanki da ma fitar da marasa lafiya zuwa babban asibiti domin ceto rayuwarsu. Ga dai Malama Hauwa Jafar Bayero da tattaunawar da ta yi da waɗannan iyaye mata.
Ba makaranta, ba hanya.
Asibiti kuma fa? Wane irin asibiti ne da ku?
Duk babu.
Shaka tafi ko kuma asibitin da ake zuwa?
Shaka tafi muke Da shi.
Akwai ingantattun likitoci da suke kula da ku a asibitin shaka tafi?
Gaskiya da sauƙi dai. Tunda in ka je ka faɗi komai tukunna ba za su duba su gani yayi ba.
Yaya batun ilimin yara? Kuna da makaranta?
Shi ma ɗin gaskiya babu.
Kwata-kwata ba ku da makaranta?
Yau to sai waccan sakandare, ita ma kuma ba malamai sosai. Ba sa zuwa, in sun je ma zaman su suke yi, ba wani abu suke ce musu ba.
Darwanatu.
Nan wane gari ne kuma wace ƙaramar hukuma?
Rimin Dako.
Waɗanne irin matsaloli kuke fuskanta musamman a asibiti?
To rahin magani, akwai rahin magani don kuma da makarantar yara mata.
Asibitin shaka tafi ne ko kuma a'a ana kwanciya a cikin?
A'a, ba a kwanciya, ko awon nan ma ba sa yi. Na masu ciki.
To idan za ku haihu yaya kuke yi? A gida kuke haihuwa ko kuma ya dai kuke yi?
A'a, a Tofa ake zuwa.
Duk da matsalar hanya da kuke fuskanta, ta yaya kuke zuwa Tofa?
Yo Tofa sai dai a samu abin hawa, mota haka. Dan nan aje Tofa.
Kuna da motocin haya ne ko kuma akwai waɗanda suke da motocin da sukan taimaka muku idan haihuwar ta zo ko da cikin dare ne?
Eh, sai dai a nemi taimakon, in ka samu shine, in baka samu ba sai dai ka samu ta kuɗi.
Akwai ungozoma waɗanda suke karɓar haihuwa tun tale-tale. Shin kuna da su a nan waɗanda suke tsofaffi ne suke karɓa, ko kuma a'a kuna da wanda suka je sun karanta ne suke karɓar haihuwar ku a gida?
A gida gaskiya da dai ana neman tsofaffin, amma yanzu tsofaffin ma babu, sai dai kawai dai imo imo yaran. Koya mana aka yi, to tsofaffin babu yanzu tsofaffin ai.
Kuma ba a samun wata matsala?
Ba abin da ake samu.
Yaya batun ilimin yara?
Yara ito ilimin yara ga nan dai ana ta yi. Aka sa da kuɗi da a samu suna ta ƙoƙari.
Wato makarantun da kuke da su, ba ku da makarantar gwamnati ne sai ta kuɗi, ko kuma a'a makarantar gwamnatin ce amma kuma kuna ba da wani abu?
A'a. Ta gwamnatin dai babu ita.
Sai ta kuɗi?
Sai ta kuɗi.
Kwata-kwata ba ku da makarantar gwamnati?
A nan dai in dai banda waccan ta samari, gaskiya babu.
Firamare ce ko kuma sakandare?
A'a, wacce sakandare ce.
Iya maza ne kawai?
Eh.
Yanzu yaranku idan kuna son su yi karatu sai dai ku kai su makarantar kuɗi kenan?
Mm.
A nan garin take ko kuma?
A'a, ba a nan garin take ba, a Tofa take.
Ita ma sai an je Tofa?
Sai an je Tofa, kuma tafiya ma aiki ce, sai an nemi abin hawa.
Firamare ce ko sakandare?
Mu dai yanzu wanda suke yi yaran ƙananu ta abin nan ce, ta islamiyya ce.
Ba sa
Dan kuma yanzu ga su nan sun fita ta wannan ɗin, ta nan firamare kuma babu, ba a kai wannan ɗin ba tukunna.
Ba a kai ba.
Ba a kai su ta Tofar sakandiren ba.
Sai an nemi abin hawa tukunna, ɗawai ɗan keke ake so a samu musu.
Sannan sai a sa su?
Eh, sauƙin tafiya ko?
To wane kira zaki da gwamnati musamman akan wannan batu da suke ci, batutuwa da suke ci muku tuwo a ƙwarya?
Yo, to abin da za mu ce dai kawai a taimaka muna samun wa yara kawai, mu wake ta mu tukunna yaran dai.
To bayan da wakilinmu Malama Hauwa Jafar Bayero ta fito daga cikin gidajen wannan yanki, mun sake komawa wajen waccan gada domin ganawa da mazauna wannan yanki, kamar yadda Salisu Isa Galadanci ya tattauna da magidanta da kuma matasa da ma dattijan da ke a kai kawo a wannan yankuna, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da shige da fice a wannan gada, wanda suka bayyana mana irin yadda suke rayuwa da kuma irin barazana da ƙalubalen da suke fuskanta na rashin samun musu wannan gada, musamman ma idan aka ce lokacin damuna, wanda hakan takan jawo musu matsaloli da dama ta fanni daban-daban.
Ni sunana Aminu.
Kai mazaunin ina ne?
Mazaunin ƙaramar hukumar Bagwai, kuma amma a Tuga nake, amma ba mu da garin da ya fi Tofa, komai namu mu nan muke. Asibiti in mun ɗauko nan za mu kawo, amfanin gonan mu nan za mu kawo. In rafin nan ya kawo dole mun samu matsala kudu da arewa mu, amma mu muna so a kai kukanmu ga gwamnati, mun kai kukanmu ga gwamnati da Allah ta taimaka ta gyara mana wannan hanya. In an gyara mana hanya mu an fidda mu.
Ita wannan hanya, wannan barazana tana baku wata barazana ne?
Sosai ma ku ba ƙarama ba. Tunda in ka taho da kayan ka ka rasa inda za ka yi, ai kaga ta baka barazana, ta ina za ka haura da shi?
Kamar abin da ya shafi ɓangaren lafiya fa?
Abin da ya shafi ɓangaren lafiya, duka marasa lafiyan mu idan za mu zo nan asibitin za mu zo. Kaga in babu hanya da ka za mu ɗauka wanda ba da lafiya mu kai asibiti? Dole sai
akwai. Da wata matsala ne ta lafiya da
A an samu ma. Ai ko kwanaki an ɗauko mara lafiya a nan ma kamun a kai shi asibitin ya mutu. A nan bakin rafin ya mutu.
Saboda rashin kyan hanya.
Saboda ƙwarai kuwa. Tunda ba dama ka miƙe ka tafiya, ko da a mashin ko da a keke ko a mota ko babur, ba dama ka miƙe ka tafi. Ka zo ka tadda rafi ya datse, ina za ka je kuma? Ka gani? Yawwa, to ka ji ma bawan Allah. Eh? A'a, mu ba mu taɓa kai kuka ba, amma yau tunda an maganan nan ni kaina ina daga ciki na ɗaya na kai kuka na ga hukuma da Allah ta taimaka ta gyara mana hanyar nan. Saboda a kulle muke. Duk wani abubuwa da za mu yi, rayuwar mu ta nan muke yi. Ƙaramar hukumar mu kuma Bagwai, amma ta nan muke yi, mu nan ce fitan mu ko ina. Yawwa, ƙaramar hukumar nan tamu ba ta mu take ba. Sai a bada abubuwa ma a ba mu, mu talakawa ba ma samun sa.
Sunana Inusa Garba Rimin Dako, wanda aka fi sani da Bara. Ni mazaunin ƙaramar hukumar Bagwai ne, amma ina ƙauyen Bagwai. Gaskiyar lamari, tsakani da Allah, a wannan yanki namu na Rimin Dako muna da matsala. Babban matsalar tafi damun mu ita ce akan hanyar mu tsakaninmu da ƙaramar hukumar Tofa. Sakamakon muna da wani rafi da yake a tsakaninmu. Kuma wannan rafi, gaskiyar lamari, shine cikas ɗinmu a yanzu, shi ya fi damun mu shekara da shekaru. Ba don komai ba, yawanci muna da 'yan kasuwa. Muna da 'yan kasuwa wanda suke haurawa ta wannan rafi suna shiga cikin gari, wasu guraruwa haka, har jihohin gefe-gefe ma suna yin harkar kasuwanci. Sakamakon wannan matsalar rafi da muke fuskanta, yawanci muna samun tasgaro wajen shigo da kaya da wajen fita da shi. Kuma bayan nan, yawanci muna noma da damina da rani. Muna fitar da tumatiri, tattasai, attaruhu da duk irin waɗannan abubuwan da suke na noman gonaki haka na gargajiya. To a wannan matsaloli da muke samu, idan lokaci ya yi lokacin da za mu fitar da kaya aka samu saɓani aka yi ruwan sama, wannan rafi namu idan ya kawo ya ambaliya, muna ji muna gani muna asarar kayayyakinmu, saboda ba mu da hanyar da za mu fitar da wannan kaya. Ƙarshe sai dai wani ma mai asararsa. Ƙarshe kuma ta dalilin wannan mukan tsinci kanmu a wani mawuyacin hali, saboda ba mu da inda za mu higar da wannan kaya. Sannan sai ɓangaren asibiti. Akwai asibiti wanda yake a ƙaramar hukumar Tofa, tunda ta fi kusanci da mu, dina duk yankin ne. Sakamakon wannan asibiti tunda shine babba a wannan ƙauye namu, ba mu da inda muke kai marasa lafiya wanda suke kusa da mu kamar wannan ƙaramar hukuma ta Tofa. To wannan rafi yana ba mu matsaloli sakamakon marasa lafiyar mu in an ebe su za a hura da su, idan rafin nan ya kawo, to fa akan samu asarar rayuka. Saboda wani sa'in kafin a haura ɗin in ruwa ya riga da ya kawo, kuma ba wani wanda zai kula da wannan marasa lafiya, tunda yawanci ƙauye ne, ba mu da irin likitoci professional wanda su kula da marasa lafiyar mu, akan samu asarar rayuka. Kuma sannan idan damina ta zo ruwan ya kawo, wani sa'in ruwan yakan ɗan yi mana barazana na ƙwato waɗansu da kyar a cikin wannan rafi. Sannan yana ci mana ababen hawa. Sa'an nan kuma ba zan manta ba, akwai wani lokaci da aka yi wata harkar ta irin hidima ta gida haka ɗin nan. Iyayenmu sun je unguwa sun dawo, Da irin kayayyakinsu na al'adu da irin an yi dafe-dafe da sauransu. A wannan ta dalilin abu a gabanmu, muna bakin gaba muna kallo, ruwa ya ƙwace mana mace da kayan nama haka a kwano yana cike da wannan abu an ɗaure shi, ya ƙwace. Aka yi ƙoƙarin abi, har ta dalilin wannan abu Allah ya taƙaita rai bai halinsa ba a wannan gaba. Sannan kuma maganar wutan NEPA, tsakaninmu da Tofa distance ɗin ba shi da yawa. To amma muna samun matsaloli sakamakon yanayin rashin kulawa gwamnati. Yanzu hakan nan falafalan mu akalla sun kai guda takwas suna nan a zube. Kuma wutan nan tana taimaka mana a wannan ƙauye, sakamakon matan mu yawanci suna ɗan yin sana'a lemummuka da 'yan irin abubuwa wanda ba za a rasa ba na ta dalilin wannan wuta. To amma ta zube wannan abubuwa da aka samu, komai ya tsaya cik. Saboda haka muna da wannan matsaloli nan ma. Sa'an nan muke kiran gwamnati, dan Allah dan Annabi a taimaka mana. Muna ji wasu yankunan can ana yin abubuwa haka, amma mu nan wallahi ba mu san da irin wannan abun ba, sai dai mu ji labari kawai. Saboda haka muna so dan Allah dan Annabi wa'anda suke da alhaki akan wannan abu, in sun ji wannan kira namu, su taimaka mana dan Allah dan Annabi su cece mu. Salamu alaikum.
To masu kallon mu, kun dai ga yadda tattaunawar mu ta kasance da al'ummar wannan yanki. Fatan mu dai Allah ya sa koken waɗannan al'umma yana isa ga kunnuwan wakilansu, musamman ma mahukunta kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki ga rayuwar al'ummar waɗannan yankuna. Wanda lokaci baya tare da mu, amma ku biyo mu a cikin jerin shirye-shiryenmu a mako mai zuwa domin jin ci gaba da tattaunawarmu da al'ummar wannan yanki, musamman ma waɗanda suke da alaƙa da wannan gada, wanda suka haɗar da yankin Tofa da kuma ƙaramar hukumar Bagwai, domin jin yadda waɗannan al'umma ke rayuwa, musamman ma akan irin abubuwan da muka tattauna da su. A don haka, a madadin 'yan uwa abokanan aiki wanda suka shiga suka tattauna da al'ummar wannan yanki, Malama Hauwa Jafar Bayero.
To masu kallo, kamar yadda kuka gani, da fatan mahukunta za su kawo ɗauki a waɗannan yankuna.
Sai kuma Salisu Isa Galadanci, wanda shi ma ya farauto mana bayanan yadda waɗannan al'umma ke rayuwa.
To masu kallon mu, fatan da muke a koda yaushe waɗannan al'umma na wannan karkara za su samu waraka akan matsalolin da suke damun su. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba.
A don haka, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan wannan talabijin mai albarka, ni Mustapha bin Adam da na gabatar nake cewa mu kasance a wani makon a cikin sabon shirin Daga Karkara idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.